Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum. Musoma da sanar muku da cewa yau take ranar 8 ga watan Maris, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ranar mata ta duniya. Taken na bana shine kowace iya mace tauraruwa ce. Kamar sauran ƙasashe na duniya, a nan ƙasar mu ta Nijar ma an gudanar da wani kayataccen taro a nan zauren Palais des Congrès da ke nan babban birnin Yamai. A hukumance, ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi ne ya shagoranci wannan kayataccen taro bisa kan taken neman na kai domin dogaro da kai zuwa ga iya mata na wannan kasa ta mu ta Nijar. Daga bisani kuma aka shirya wata kasuwa ta baje koli, musamman ma kan ayyuka na hannu da mata na wannan kasa ta mu ta Nijar suka sarrafa da kansu. Hajiya na Zainabu Ahmadu na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Da taken ƙasa ne aka buɗe dandalin bikin sabgar ranar sallar mata ta duniya karo ta 68, wato 8 ga watan Maris na shekarar 2024. A shekarar bana an yi wa wannan rana taken bayar da himma wajen ƙarfafawa mata gwiwa su tashi da kansu, su nemi na kansu da kansu ta hanyar yin sana'a. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Emmanuel Jiyanka, ya halarci gurin taron, inda a jawabinsa ya ce wannan take na shekarar bana ya yi daidai, domin kuwa zai kawo ƙarshen talauci da rashin aikin yi ga mata da 'yan mata. Wannan take zai iya sawa ma tattalin arzikin ƙasarmu ya bunƙasa. Sannan ya ce su Majalisar Ɗinkin Duniya a shirye take ta tallafawa mata da yin sana'o'i domin ci gaban kansu da kansu mai ɗorewa. Wakilin na Majalisar Ɗinkin Duniya ci gaba da cewa sallar mata wata hanya ce da suka samu dama ta yin nazari tare da samun fasa'o'i tare da haɗin albarkacin bakinsu, wanda zai sa a ƙara musu wasu abubuwa na ci gaba, abin da ya kamata a gyara kuma a gyara. Lalle wannan taken ya yi daidai da lokacin da ake buƙata, domin kuwa mata da 'yan mata za su iya yin fafutukar neman na kansu da kansu idan sun samu tallafi domin ci gaban ƙasa mai ɗorewa da kuma gyara zamantakewar rayuwar mata da 'yan mata mai ɗorewa a ƙasar Nijar. Daga nashi waje, ministan kiwon lahiya mai kula da al'umma Médecin Colonel Major Garba Hakimi, a jawabin da ya yi a gurin taron, ya yaba da wannan take na ƙarfafawa mata tare da bayar da himma wajen ƙarfafawa mata da 'yan mata gwiwa su nemi na kansu da kansu ta hanyar yin sana'o'i. Kuma
Wannan sukari ba sukarin da mutane ke sha ne wanda ake tsamawa. Bancin wannan kuma sai muka ce musu ci gaba da bincike duk inda maye maye mangazuka suke na sukari ƙasa ga nan da'irar Yamai. An kashe gudan ini aka yi bincike, duk sukarin da a bisa kasuwa bai da illa ko guda. Mutane su ci gaba da sayan sukarin su, sha sukarin su, ba laihi bisa wannan. Bisa wannan fannin ba ni ne mun ka tsaya ba dai kanin mata wani hullahu wannan bidiyo din. Muna da ofishi service service wanda suke wannan aiki ko da yaushe na bincike bisa shinkawa ne, bisa sukari, bisa mai, bisa gas, har da station ma an kula ku da kanku kuna ganin su da etiquette wanda famfon nan dan ka a cuce ku. Mun ka sa ofishi na certifiyan wannan kwantar. In ka sha mai na jika 5, lalle na jika 5 ne a cikin motarka. Kuma mutane su kiyaye station inda ka ga babu wannan takarda inda da NMC, ka huce ka ta inda da station da aka certifiyan shi. Cikin aikin da muke yi, dan mu shaida muku bai zama shaida muku shi, ton 100 na kaya wanda ba su dace ba al'umma ta ci su ko da sai su mun ka kama. Wannan kiyasin valar ɗinsu kusan miliyan 300 za a ƙona su don ku da aikin aiki muke. Ba dan dai bidiyon ɗaya ta hoto ne ba, a'a, ofisukan namu kullum cikin aiki muke. Abinda muke kira ga mutane wurin ga su sanda kuma muna da ofisuka wanda tun oda kaya har shigo su duwan muna control, saboda mu san abin da ke zuwa ga al'ummar mu abinci ne wanda mutane ke iya ci ba cikin ya gurɓata musu lahiyarsu ba. Yanzu abin da muke kira zuwa ga mutane, su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya, saboda zancen shinkafa wanda mutane ke ta kuce kuce bisan shi, mun tsaye da wannan farashi a nan Yamai Jika 13.5. Bayan mun yi kiyasi ne, mun yi lissahi, mun samu su ribar da mun samu ta 5%, shi ne muka tsaida wannan buhun shinkawa 25%, 5% birjil akan jika 13.5. Kuma hake ake saida ta. Yanzu kun gani birga da gare mu ko ina suna yawo. Wanda ya ce bai saidawa, doka ce dole mu saida maka, ko baka saida dole mu saida maka a hukumance. Kenan ban mu ɗaukar doka mu yi wasa da ita. Shine mun ce ma 'yan kasuwa kowa shi ba da kai buri ya hau, saboda wanga karon ba harka wasa ce ba. Su da kan sun gane, kuma ina tsamma sun duko. Zance na ƙarshe, mutane su iya ganewa ke ofishin ministan kasuwanci a dage make ko da yaushe mu ƙarfi kukan al'umma kuma mu ceci al'umma. Shine aikinmu. Kowa ya ci lahiya, kowa ya kwanta lahiya. Yanzu nan zuwa gaba za mu ba ku layi tsanwa, abin da aka ce ma numéro vert a turance, wanda duk wanda ya ga abin da bai cancanta ba ya kirnya bisa wannan layi, mu ɗauki ƙwararren matakai bisan kowa. Kenan mutane babu harkar wannan tafiya, a kama gaba ɗaya mu tsare kanmu, mu kare kanmu. Kuma insha Allahu kowa shi la'akari da mu da muna wurin mun ɗauki ƙwararren matakai zuwa ga azumi, zuwa ga 'yan kasuwa, don mutane wani lokaci sun yi wasa da doka, to karan za su gama da doka duk wanda ya wasa.
A ci gaba da rangadin da take yi a jihar Maradi, minista da ke kula da sha'anin wato ilimi na wannan kasa ta ta Nijar, Dr. Elizabeth Sherif, ta gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce, musamman ma a babbar jami'a ta wato birnin Maradi, kan ganin yadda ake tafiyar da wato harkoki a wannan jami'a, musamman ma ɓangaren abincin da ake ba ɗalibai. Daga bisani kuma ministar ta ga wato gudanar da ziyara a nan makarantar horar da wato malaman koyarwa, musamman ma Ecole Normale ta wato jihar Maradi. Abokan aiki mu na jihar Maradi, musamman ma Ali Ma'azu, na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministan ilimi da yaƙi da jahilci da bunƙasa harsunan ƙasa, Dr. Elizabeth Sherif, ta ziyarci Lycée Technique ɗan ƙasawa ta nan Maradi don gani da ido irin yadda ake kula da abincin 'yan makaranta, sannan da makarantar horon malaman makaranta Ecole Normale ta nan Maradi, inda ta isar da sakonnin gaisuwa na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine saboda mahimmancin da suke badawa a game da karatun boko, da kuma jinjina masu kansu waɗanda ke ba da ilimi da horo ga malaman makarantar. Ta kuma ziyarci makarantar boko da ma'aikatar ba da ilimi a Tasawa, Gazawa da Age don gani da ido irin yadda suke gudanar da ayyukansu da halin da suke ciki a game da ayyukansu. Ta ziyarci lisan ƙwararru ta Tasawa, 'yan makaranta 56 ne a cikinta. Sannan ta ziyarci waɗansu ayyuka na gina ɗakunan kwana a cikin wannan makarantar. Sannan ta ziyarci wani wanda ke ba da taimakon shi ta hanyar sarrafa alli don taimaka ma karatun boko. A Gazawa ta ziyarci wata makarantar da ke karɓar yara waɗanda suka fito daga iyalan masu ɗan ƙarfi kafin ta kai ziyara ban girma ga sarkin Gazawa Mamman Sani Marusa. Sannan ta jagoranci wani taro a tsakaninta da ma'aikata waɗanda ke ƙarƙashin lura da kulawar ma'aikatar tata. A Age ta ziyarci wata makarantar da ke ba da horo ga ɗalibai a game da ayyukan hannu, inda ta buƙaci su zagi da damtse domin su samu nasarori a kan ayyukan nasu. A Caduwa, bayan ta ziyarci ɗakunan karatun boko, ta jagoranci taron gangami inda ta isar ma mutane godiyar shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine domin wutar wasu tururuwa. A cewarta, wata alama ce ta ba da goyon bayan su a game da ci gaban karatun boko, kamar yadda shugaban ƙasa ya aza mata wannan nauyin na ganin cewar an sami kyakkyawan makoma a game da ayyukan ba da ilimi da tarbiyya, ta yadda ƙasarmu za ta hau gadan-gadan a kan turba ta neman 'yancin ta kacokan, ba kware-kware 'yanci ba, sannan a samu ci gaba mai ɗorewa.
Kamar kowane lokaci, wato jami'an tsaronmu cewa da FDS na bayyana wato sakamakon ayyukansu da suka yi, cewa da bulletin na FDS. A wannan makon ma abokin aiki mu Baro Arzika ne ya haɗa muna rahoto dangane da irin ayyukan da wato jami'an tsaro suka yi na daƙile masu gudanar da aiki a sha a cikin wannan kasa ta ta Nijar da ma masu tayar da kayar baya. Ga ƙarin bayani.